Barkanmu da wannan lokaci, jama'a. Yau na zo ne mana ɗan jan hankali akan kuskure da yawancin mutane ke yi, wanda hakan ke jawo saurin mutuwar injin mota ko kuma gajiyawarsa. Wato shine da ka kunna mota da sassafe ka bata wuta ko ka fara tafiya. Mutane da dama da sun shiga cikin mota da sassafe, wato cold start kenan, suna kunna mota da sun tashe ta kamar haka yadda kuka gani, in ta tashi kun ga RPM ɗinta ya sama, ba sa jira ya sauko gaba ɗaya, kawai sai su tafi gadan-gadan su ce za su sa giya. To yin hakan kuskure ne sosai, ko kuma su ba wa mota wuta daga kunna ta. A'a, ba a so a haka. Ana so ba ta lokuta kamar minti 1 zuwa 2 har sai RPM ɗinta ya sauko kamar yadda kuka gani a nan. Yanzu yana ta saukowa, kaɗan jira, ka yi haƙuri sai ya dawo kamar gurin ɗaya. Saboda in ka kunna ta da safe zai tashi, sannan ka jira a hankali zai dinga sauka. In ya dawo gurin ɗaya shine ya daidai, saboda a lokacin baƙin mai ya gama zagayawa. Yanzu insha Allah zan nuna muku bidiyo yadda baƙin mai ke ɗaukar lokaci in an tashi mota da safe kafin ya gama zagaye inji.
To gashi nan kun gani, kamar nan gwaji aka sa ƙaramar kyamara a inda valves ɗin inji suke. Kun ga sai da injin ya fara aiki sannan da daɗewa sannan baƙin mai ya fara zagaya ya zo. Kun gani? Don haka yanzu da ka kunna ta ka bata wuta, wannan aikin zai ta yi kafin mai ya zo.
Saboda haka idan dai kana so injin ka ya maka ƙarko kai shekara da shekaru kana amfani da shi, to idan ka kunna mota da safe ka dinga haƙuri kana barinta tana warming har sai RPM ɗinta ya gama sauka. Sannan kar ka manta kai sharing bidiyon nan ga duk wanda ya kamata ya kallo, sannan kuma kai following ɗina don ci gaba da samun ilimin akan harkar mota, ko kuma kai saving ɗinsa saboda kar ka manta.